Saƙo na musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafin ba sa samun labarinmu mai suna Imtihal a inda muke saka shi, in dai ba a kan YouTube ba. To yanzu dai muna sa labarin Imtihal a cikin YouTube cikin wani sabon dandali mai suna Duniyar Hausa Novels. Kawai kai tsaye ku yi searching da sunan Imtihal ko kuma direct ku yi searching da sunan Duniyar Hausa Novels domin samun labarin Imtihal. Kada ku manta idan kun je ku danna subscribe domin samun labarin a duk lokacin da muka ɗora shi a kan YouTube. Muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke tare da mu.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 13 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Daren rana Abu Turab bai rintsa ba har asuba suna tare. Gari na fara haske ya ƙare wa dajin kallo, sai ya ga ashe gona ce gun gaba ɗaya bishiyoyin mangwaro ne da lemo, shi ya sa gun ya zama kamar daji da daddare. Ya kalli wani tabarma da ke can nesa a shimfiɗe da su da wani sanda, da alamar dai mutane na zuwa gun. Butoci har biyu ya gani bayan wanda ya samu ruwa a ciki jiya. Kwance ɗan kwalinta da ke ɗaure a ƙafarsa ya shimfiɗa nan ƙasa, sannan ya kwantar da ita a hankali ya miƙe. Wani mugun ciwon kai ya dinga ji. Ya taka a hankali har ya isa inda butan yake, ya ga cike take da ruwa, ya ɗauka ya zaga ya ɗaura alwala sannan ya dawo. Ya kalli gabas ya tada sallah. Bai idar ba Samantha ta farka. Miƙewa zaune ta yi da sauri tana ƙarewa gun kallo. A hankali ta miƙe ta ƙarasa gun butan da yake ajiye. Ta ɗauka, kallonta kawai yake yi. Bayan ya idar, ya juyo ya sakar mata murmushi. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina so na sauƙaƙa wa kaina ne." Ya ce, "In raka ki?" Da sauri ta girgiza masa kai, yana murmushi ya ce, "Okay." Ya nuna mata inda za ta tafi. Ta juya ta wuce. Ko da ta dawo ba ta gan shi ba, ta fara kalle-kalle da manyan idonta. Muryarta na rawa ta dinga kiran doctor. Tim ta ji faɗowar mangwaro a sama. Ta koma baya a tsorace tana kallon sama, ta gan shi a saman bishiyar yana tsinkar nunannun mangwaro. Ya kashe mata ido ɗaya. Ya ce mata, "Breakfast." Daga haka ya ci gaba da tsinkar mangwaro ɗin masu kyau har ya tsinko fiye da guda 20. Ji ta ya duro ƙasa, ya ƙarasa ya ɗauko ɗan kwalinta ya dawo ya durƙusa ya kwashe su. Ta ƙarasa inda yake ta durƙusa a gabansa, a hankali ta shiga taya shi kwashewa. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Bari to in ƙara tsinko miki ko da wani abu ne. Ai kina so ko?" Bata ce komai ba ya miƙe ya isa. Ya tafi gun bishiyoyin gwanda. Can ya koma baya, ita dai kallonsa kawai take. Taku ɗaya biyu ya yi ya buga uban tsalle ya doki bishiyar gwanda ɗin guda ɗaya da sandar hannunsa ta faɗo. Murmushi ta yi ta ɗauke kanta, ya dawo riƙe da gwanda yana murmushi ya ajiye mata. Zaunawa ya ce, "Tunda babu ruwa haka za mu sha mangwaron nan." Daga haka ya ɗau mangwaro ɗaya ya kai baki. Ɗauka ita ma ta yi ta kai baki a hankali, biyu kawai ta iya sha ta ce ta ƙoshi. Ya ce, "Jan aji kawai kike ko?" Murmushi ta yi ta girgiza kai kawai. Duk yanda ya yi ta daɗa wani ta sha ta ƙi. Ta ce kawai ta ƙoshi. Gwanda ma shi kaɗai ya sha kayansa wai ba ta sha. Yana gamawa ya ce, "Yanzu yanzu ya kamata mu tafi." Miƙewa ya yi ya ɗau sauran mangwaron da ya ɗiba da ɗan sandan nan yana riƙe a hannunta. Suka fara tafiya can gaba. Da sandar ya dinga yi musu gyara musu hanya saboda duk a tsorace take. Duk da ka gani ka ga hanyar ma kawai tana bi ne ba ta saba bi ba. Tafiya kawai suke har kusan ƙarfe 9. Ganin ta gaji sosai ya langaɓar da kai ya ce, "Ko in goya ki ne baby na?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor, wai ina za mu je?" Ya ce, "Inda Allah ya kai mu." Bata kuma cewa komai ba suna ta tafiya. Ga uban rana mai zafin gaske. Har 11 ta yi. Ta durƙusa tana haki ta ce, "Wayyo doctor, ni ba zan iya tafiya ba saboda ƙishirwa nake ji." Durƙusawa shi ma ya yi cike da tausayinta. Ta faɗa kansa hawaye cike da idonta ta ce, "Na gaji, yunwa nake ji." Ya rungume ta ya ce, "Ki yi haƙuri please. So nake mu fita dajin nan ko za mu samu wani abu mu ci." Murya suka ji a bayansu. Ta ƙanƙame shi a tsorace, ya juya ya ga wani tsohon bafulatani sanye da ƙatuwar riga wanda hakan ya sa ba sosai yake hango fuskarsa ba. Hannunsa riƙe da sanda, cikin Hausarsa da bai fitowa irin ta Fulani ya ce ma Abu Turab, "Yarinya, me ya kawo ku nan?" Abu Turab da ya ji sanyi sosai a ransa ya ce, Mun yi ɓatan hanya ne, Baffa. Bafulatanin ya ce, "Subhanallahi, ina ne za ku?" Abu Turab ya saki Samanta ya miƙe yana kallon dattijon cikin harshen Fulanci ya ce, "Daga Kano muke, za mu Kaduna, ɓarayi suka biyo mu tun jiya da daddare. Shi ne muka yo dajin nan." Tsohon ya washe haƙoransa da goro ya yi masa da goro ya ɓata masa baki. Da Fulanci ya ce, "Dama ina ganin ka na san kai namu ne, ashe ɗan uwana ne kana jin Fulanci. Barka da arziki da ɓarayi ba su cutar da ku ba." Abu Turab murmushi kawai yake yana gyaɗa kai. Dattijon ya kalli Samanta da yaren ya ce, "Sannu yarinya ta, barka da arziki." Kanta a ƙasa ta ce masa sun gode da harshen Fulanci. Ita ma wanda hakan ya yi mugun ɗaurewa Abu Turab kai, ya tsaya yana kallon ta kamar idanuwansa za su fito. Dattijon ya ce, "Rigarmu na nan kusa, ku taso mu je ku huta. Tafiyar minti 30 ne zai kai mu can. Na fito kiwo ne dama na hango ku na yi zaton ɓarayin daji ne. Ga can inda na ɓoye shanayena." Dariya Abu Turab ya yi wa tsohon nan ma ya yi dariya ya ce, "To mu je." Abu Turab ya kalli Samanta ya kama hannunta suka bi bayansa. Ya matsa hannunta a hankali ya ce, "Dama kina jin Fulfulde? Shi ne ko sau ɗaya ba ki taɓa gaya min ba?" Ta ɗan yi murmushi ba ta ce komai ba. Haka suka dinga bin dattijon da shanayensa kusan 20 su sha kwanar can su fito ta can, haka haka suka yi ta tafiya a kan hanyar. Gashi nan gashi nan. Abu Turab ya san ko kashe shi za a yi ƙila ba zai iya gane hanyar ba. Suna isa rigar su dattijon nan ya juya yana kallon su da Fulfulde ya ce, "Ga 'yan rigarmu nan, da fatan za ku ji daɗin zama a ciki na yau." Murmushi kawai Abu Turab ya yi. Tafiyar minti 10 suka yi suka iso. Wani gida da ke zagaye da kara dattijon ya shiga, haɗe da sallama suka bi bayansa. Bukkoki huɗu ne a zagaye a ɗan ƙaramin tsakar gidan. Wata mata da ke daka a tsakar gidan ta yi musu sannu da zuwa da yare tana kallon su Abu Turab ya amsa ya ce, "Kin ganni da baƙi 'yan uwanmu ko?" Miƙewa ta yi ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa tana musu lale. Ya ce, "Ɗebo musu nono kafin ki zauna Hansai." Wani bukka ta shiga, sai ga ta ta fito da ƙwarya cike da nono ta ajiye musu. Dattijon da ake kira da Alto ya ce, "Ina yarinyar nan ta shiga?" Hansai ta ce, "Ta je kai fura gidansu, wani gida ne a nan. Na san duk inda take, ta kusa gida yanzu." Malam Alto ya ce, Akwai ruwa a gidan ko? Allah ne ya yi musu katanga da ɓarayi suka afko daji shi ne fa muka haɗu da su." Girgiza kai Hansai ta yi ta dinga yi tana cewa, "Allah ya yi mana tsari." Wata yarinya ce da ba za ta wuce Samanta ba ta shigo gidan kanta ɗauke da ice. Ta ƙaraso ta durƙusa ta sauke ta ce, "Inna, baƙi muka yi?" Malam Alto ya ce, "Eh wallahi, ga su nan daga birni suke." Ta kalli Samanta ta ce, "Sannu da zuwa." Hansai ta ce, "Tashi ki shiga da ita ciki." Miƙewa ta yi Samanta ta tashi ita ma suka shiga wani bukka. Babu komai a ciki sai 'yar katifa da zani a kai, sai jakar gari ya yi zafi guda biyu. Ɗakin dai gaba ɗaya babu siminti, duk ya farfashe sai ƙasa. Samanta ta zauna ƙasa, yarinyar da Hausarta na Fulani ta ce, "Ki zauna a kan katifa." Samanta ta yi yadda ta ce. Yarinyar ta buɗe jaka ta fito da wani zanin kayan Fulani a leƙe ta ajiye mata ta ce, "Ga shi ki ɗaura." Samanta ta kalle ta a hankali ta ce, "Ina son in huta ne." Yarinyar ta ce, "To ki huta." Daga haka ta fita. Hansai ta ce, "Kin ba ta zanin Binta?" Binta ta ce, "Eh, ta kwanta wai tana son ta huta." Hansai ta ce, "To shikenan. Maza ki zo ki hura wuta in ɗaura sanwa tunda mun yi baƙi." Wani sabulu babba mai ƙamshi Alto ya ɗauko a ɗakinsa ya miƙa ma Abu Turab ya ce, "Amini na Hammadu ne da ya je birni ya kawo mini sabulun nan har uku. Ga shi ka shiga wanka da shi, za ka fi jin daɗinsa." Abu Turab ya miƙe yana murmushi ya karɓa ya ce, "To na gode Baffa." Daga haka ya nufi 'yar kewayen da ke tsakar gidan don Baffa ya kai masa ruwa. Binta ta bi shi da kallo. Ko da ya fito Baffa ya kai sa bukkarsa ya ɗauko masa wani tsaftataccen rigarsa irin na Fulani ya ba shi. Abu Turab ya karɓa haɗe da godiya. Alto ya juya ya fita. Yana gama shiryawa ya faɗa ɗan gadon da ke bukka, lokaci ɗaya bacci ya ɗauke shi. Burabusko da miyar taushe aka haɗa musu ta ajiye masu cikin langar tuwo da miya. Baffa da ke zaune da 'yar rediyo a hannunsa ya ce, "Bayan Allah da alama waɗannan bayan Allah da alama sun wahala, a dajin ma suka kwana." Ana kiran azahar Baffa ya tada Abu Turab ya ce ya tashi ya yi sallah.
Hansai ta ce, tafi ki tada ita, ita ma ta yi wankan ta yi sallah. Binta ta shiga tada Samanta ta ce, ki tashi ki wanka sai ki yi sallah. Azahar ya yi. Samanta ta miƙe zaune tana mutsuka ido. Can ta miƙe ta cire kayan jikinta ta ɗaura zanin. Ta kalli Binta ta ce, ki ban mayafi don Allah. Binta ta nemo mata wani ɗan kwali ta bata ta ce, mu je in raka ki kewayen na kai miki ruwan wanka. Abu Turab na zaune a tabarma tare da Alto. Yana shan fura da nonon da Hansai ta dama masa. Samanta ta fito da Binta. Kallonta ya dinga yi, ita ko kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta. Binta ta raka ta har bayin sannan ta fito. Samanta na fitowa daga wanka Hansai ta ce, ga buta can ki ɗauka ki yi alwala. Shiru Samanta ta yi bata ce komai ba. Can ta kalli Abu Turab da idonsa ke kanta. Ta girgiza kai a hankali ta ce ba na yi. Daga haka ta shige bukkar Binta. Wata 'yar top da zani Binta ta bata ta sa. Tana gama shiryawa Binta ta ce, ki fito ku ci abinci wai ke yake jira. Samanta ta miƙe suka fita a tare. Alta ya miƙe ya ce ta taho ta zauna. Ta ƙarasa ta zauna kan tabarma. Fura Abu Turab ya miƙa mata ta karɓa ta ajiye. Bata bari sun haɗa ido ba duk da irin kallon da yake mata. Shi ya fara sa hannu cikin langar da ke ɗauke da burabusko da miya. Ya bismillah ya fara ci. Kasa sakewa Samanta ta yi. Ta ƙi cin abincin sai fura da take sha a hankali. Hansai ta ce to ko za ku shiga daga ciki, na ga kamar a takure take. Kamar Abu Turab jira yake ta ce. Ya ce to. Hansai ta ce Binta kai musu abincin ɗaki. Binta ta je ta ɗau abincin ta shiga da shi bukkarta. Abu Turab ya miƙe yana kallon Samanta. Ita ma ta miƙe ta bi bayansa suka shiga bukkar. Suna shiga ya nuna mata kusa da shi. Ta zauna ya ɗau kwaf ɗin furan ya miƙa mata ta sa hannu ta karɓa ya ce yanzu yanzu ki shanye gaba ɗaya ki miƙo min kofin. Sai ɗan murmushi ta kai baki. Kaɗan ta iya sha ta ce ta ƙoshi. Ya haɗe rai ya ce sai fa kin shanye. Girgiza kai ta yi ta ƙwace kwaf ɗin, ya ƙwace kwaf ɗin a hannunta ya matso kusa da ita. Ya riƙe kanta ya kai kwaf ɗin bakinta. Babu yanda ta iya haka ta dinga sha kamar za ta yi kuka. Sai da ya ga ya wuce rabi sannan ya ajiye ya ce oya sa hannu mu ci abinci. Leƙa abincin ta yi ta ce mene ne wannan? Hannu ya sa ya ɗeba ya kai bakinta ta buɗe bakin a hankali ya zuba mata. Da ƙyar ta dinga taunawa tana kallon shi kamar mai taunar magani. Ya dake bai bari ya yi dariyar da ke cinsa ba. Tana haɗiyewa ta ce ni ba zan iya cin wannan ba Dakta. Ya girgiza kai ya ce amma fa da daɗi kuma babu wani abinci da ya wuce wannan a nan. Ba zan iya ci ba dakto. Shiru yayi yana kallon ta can ya kamo hannunta cike da tausayi ya ce to me za ki ci? Cikin rawar murya ta ce ita shinkafa take son ci. Shiru yayi ya rasa abin da zai ce mata. Can ya sa hannu cikin aljihunsa ya ga har lokacin kuɗin da ya fito da su yana nan. Ya rufe burabuskon ya miƙe ya ce to taso mu je. A hankali ta miƙe ta bi bayansa suka fita. Yana kallon Hansai da Alta da yare ya ce Baffa za mu ɗan zaga rigar nan. Alta ya ce to har kun cinye abincin ne? Ya ce a'a idan mun dawo za mu ci. Furan ya ishe mu. Alta ta ce to bari Binta ta zaga da ku. Sai dai fa ba wani girma ne da ƙauyen namu ba. Tana dariya ta ƙare maganar shi ma ya yi dariya ya ce ni kuma hakan ya burge ni sosai babu hayaniya. Alta ya ƙwalo wa Binta kira ta fito ya ce ta yi musu jagora su zagaye rigar nan gaba ɗaya. Ta ce to sannan ta koma ciki. Dama shigar Fulani ta yi da dogon gashinta da ke kai da ya kai har kusan gadon bayanta an tufke mata shi gida uku. Ta ɗau sandar kiwonsu tana kallon su Abu Turab da Fillanci ta ce mu je. Samanta dai ko kallonta ba ta yi ba har suka fita. Tana tsakiyarsu suke tafiyar. Kowane bukka suka wuce sai ta faɗa musu na wane ne duk da Fillanci. Kai kawai Abu Turab ke kaɗa mata. Can ta kalli Samanta da yaren ta ce, ke ba kya magana ya sunanki? Samanta ba ta ce komai ba. Abu Turab ya ce sunanta Fatima amma ana kiranta da Samha. Kallonsa Samanta ta yi ya zaro mata ido. Binta ta ce la ashe sunanmu ɗaya. To me yasa ƙanwar taka ba ta magana? Ya buɗe hannu ya ce haka take. Ta ce to kai ya sunanka? Ya ce sunana Aliyu. Ta zaro ido ta ce gaskiya kam suna mai girma. Hira Binta ta dinga yi masa tun yana amsa mata da e da uhun har dai ya fara magana. Samanta dai tafiyarta kawai take bata ko kalle su ba. Binta ta ce ina son wata rana ni ma in je birni. Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Ya yi ‘yar dariya ya ce kar ki damu.
Za mu zo mu ɗauke ki wata rana. Ta ce to shi kenan, ina nan ina jira saboda ni ban san kowa a birni ba. Ya ce gidanmu mana, ai kin san mu yanzu. Murmushi ta ta ce Allah ya sa kar ku mance da ni. Yana murmushi shi ma ya ce insha Allah. Kallon Samantha ya yi da Fulanci ya ce are you okay? Bata ce komai ba, ba kuma ta kalle shi ba. Tsayawa yana kallon ta, Binta ma ta tsaya. Ita kuwa ta ci gaba da tafiyarta. Ya jawo ta da damuwa ya ce Sama, me gaya mini me yake faruwa? Ta mayar masa da Fulanci ta ce kawai ni ka ƙyale ni ni kaɗai. Shiru ya yana kallon ta, ta ƙwace hannunta ta ci gaba da tafiya. Binta ta kalle shi a hankali ta ce ƙila so take ta je gun aminku ko? Murmushi ya yi ya ƙirƙira bai ce komai ba suka ci gaba da tafiya. Can ya kalli Binta ya ce akwai inda ake sayar da abubuwan ci a gidan nan ne? Binta ta ce mai eh, eh mana, akwai 'yar kasuwa ana tsayarwa da Fulani. Ana sayarwa da Fulani fura da nono. Gyaɗa kai ya ce har da nama? Ya katse ta ya ce shinkafa fa? Ta ce akwai mana. Ya ce to mu je zan siya mata shinkafa za ta ci. Binta ta kalli Samantha ta yi gaba can tana tafiya ta ce ba ta cin burabusko? Kai kawai ya gyaɗa mata. Ta ƙarasa da sauri gun Samantha ya kamo hannunta da Turanci ya ce wai me haka ne kike yi? Bata ce komai ba ya ci gaba da cewa ko na miki wani laifi ne? Binta da ke kallon su ta gefen ido ta ci gaba da tafiya. Ganin ba za ta kula sa ba ya ci gaba da tafiya yana riƙe da hannunta. Shinkafa 300 ya siya da wani miya da sam bata burge shi ba. Ita kanta Samantha da ganin yadda yake kallon abincin ta san babu yanda ta iya ne. Suna gama siya ya ce su koma gida. Wannan karon su biyu ya bari suka yi gaba yana biye da su a baya har suka isa gida babu wanda ya ce komai a cikinsu. Su Alta suka yi musu sannu da zuwa. Ba laifi Samantha ta ci shinkafar saboda yunwar da take ji. Haka ya tsaya yana kallon ta har ta ce ta ƙoshi. Ya yi murmushi yana gyaɗa mata kai. Murya can ƙasa ya ce kin san me? Kallonsa ta yi bata ce komai ba. A hankali ya ce idan an ce ki tashi ki sallah ki dinga cewa to. Ta kafe sa da manyan idonta. Can ta ce ban gane ba. Ya lumshe ido ya buɗe. Cikin sanyin murya ya ce ina nufin idan aka ce maki ga ruwan alwala ki ce to ki ɗauka. Wani kallo take masa ta ce in yi me? Ya ce ki yi alwalan ko baki iya ba. Da mamaki ta dinga kallonsa. Can ta girgiza kai ta ce no. Shiru yayi yana kallonta. Can ya ce bari in tambaye ki. Menene wani abun so a cikin wannan Kiristancin? Ta wani haɗi rai ta ce to kai meye abun kyau a cikin Musulunci? Kamar jira yake ya ce akwai abubuwa da yawa kamar na zaman lafiya. Kuma ke kina duba yanayin Musulunci kin san shi ne addinin daidai. Shi ma Kiristancin addinin daidai ne amma a zamanin can lokacin Annabi Isa. Amma zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Musulunci ya zama shi ne addinin da za a bi da shi. Sannan ya ci gaba da ce mata kin ga Kiristanci shi fa ba addini ba ne, kuma in dai har kin ce addini ne gaba ɗaya cikin Bible ɗin naku ki gaya min inda aka ambaci Kiristanci, ni kuma zan gaya miki inda aka ambaci Musulunci a cikin Alƙur'ani. Ya ci gaba da cewa ko zuwa kuke yi coci ku ta kiɗe-kiɗe kuna tafi kuna ta maganganu da rawa da waƙa, wai kuna nufin addu'a kuke yi. A Bible ɗin naku ma babu inda ya nuna Jesus yana tafi a lokacin da yake addu'a ko kuma yana rawa har da waƙa. Kun gani kawai wannan addinin naku wata hanya ce kawai ta daban. Idan kuma a Bible ɗin akwai inda aka nuna muki Jesus yana tafi yana rawa da kiɗa da waƙa a wajen addu'a sai ki faɗa mini ko akwai, ya tambaye ta. Miƙewa ta yi ta bar masa wajen ta koma kan katifar ɗakin ta yi kwanciyarta haɗe da lumshe ido. Murmushi ya yi ya miƙe kawai ya fice waje. Mami ce a zaune a falo ta rabka uban tagumi. Hajiya Mariya ma na zaune a gefen yayar tata. Sai Yakumba da ke tsaye ke kan baki. Yakumba ce da ke tsaye a gefe ƙiƙam da ita.
Bakin nan kamar an taɓa teba a kan titi. Ta jefa wa Mami wani harara ya yi sau 20 a wajen. Manyan 'ya'yanta maza duk biyun na falon. Sai Abba da ke tsaye shi ma kamar dai wani ya yi tsaye ƙiƙam. Sojoji har biyu ne a tsaye a bakin ƙofa. Ya juya ya kuma kallon Mami ya ce, "Wannan shi ne na ƙarshe, ki gaya min inda Aliyu yake." Buɗe baki ta yi cike da ɓacin rai ta ce, "Kai kana matsayin mahaifinsa ba ka san inda yake ba sai ni, ta ina zan san inda Aliyu ya tafi? Haba, a dinga adalci mana." A fusace Yakumba ta ce, "Yo idan bai tambaye ki Aliyu ba, uwar wa zai je ya tambaya? Ba ɓoyayyen abu ba ne, kowa ya san bakin ku ɗaya daga ke har ɗan iskan ɗan naki. Ni kuwa rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, kin san inda Aliyu yake." Sai kuma ta fashe da kuka. Ta ce, "Tir, mu dai duk zuri'armu daga farkonta har izuwa yanzu babu wata Kirista ko kuma wanda ya tuba. Ban dai san a naku ba ko a naku abin yake." Mariya ta ce, "Mu ma haka, asali ma iyayenmu da kakanninmu duk malamai ne." Yakumba ta jefa mata wani matsiyacin kallo ta ce, "Ke kar ki min fitsara, ban sako ki daga ciki ba, wa ya tambaye ki?" Ko kallonta Mariya ba ta yi ba. Abba ya girgiza kai yana murmushin takaici ya ce, "Hajara, duk abin da Aliyu ya zama ke ce sanadi, ke ce sila." Miƙewa Mami ta tana murmushi ta ce, "Sai yau ka sani kenan, ai tun da na nema masa karatu a UK na tun da ni na nema masa karatu a UK na biya, na kama masa gida mai tsada. Na zuba masa abubuwan more rayuwa, na ƙi sauraron shawarar kowa. Ni da 'yan uwana na ce ai namiji ne shi ba mace ba. Na rufe ido ban ji ba ban gani ba, na haɗa masa kaya na kai sa airport, ya tafi can ya yi rayuwarsa a free way, babu mai tsawatar mai, babu mai hana shi, shekaru ɗai-ɗai har 8. To kuma me kake tsammani?" Daga haka kawai ta nufi stairs, Hajiya Mariya ta bi bayanta. Kasa cewa komai Abba ya bi ta da ido. Yakumba ta tafe hannu tana salati ta ce, "Wato mu matar nan ke gaya wannan maganar ko? Wato mu da muka kai shi karatu mu kenan mu take nufin mun ɓata shi." Alhaji Umar ya saci kallon Abba da uwarsa bai ce komai ba. Haka ɗan uwansa Alhaji Jibrin. Juyawa Abba ya yi kamar zai tashi sama ya fice daga falon. Alhaji Jibrin ya ce, "To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mafita." Ya sa ya gane abin da yake shirin yi. Yakumba ta fashe da wani kuka ta ce, "Ai ni Allah ya isa tsakanina da Aliyu. Wannan abun kunyar da me ya kama, da wani ido za mu kalli 'yan adawanmu? Me ya burge shi ga wannan Kirista arniya da ita? Ni dai ina ganin jarabawa kala-kala. Aliyu ya cuce mu, yaro kamar shaiɗan. Duk artabun da aka dinga yi jiya a ce ba a kama shi ba har ya gudu, ko ina ya tafi oho." A ɓangaren Momi kuwa, tun daga jiya har yau kuka ne ya zamto abincinta da ruwanta. Ta yi kukan, ta yi zage-zagen, ta yi iface-ifacen. Banda ba ta haƙuri babu abin da 'yan uwa da abokan arziki suke yi. Har cewa ta yi, da ta sani tun daren shekaran jiya ta kashe Samanta, da ta san ba ita a duniyar ne kawai, da a ce ta bi musulmi sun gudu. Gidan nasu cike yake da members ɗin church ɗinsu, mata da maza. Fastoci kuwa sai zuwa suke daga Kaduna da Abuja, sai da suka zo masu addu'o'i na ta yi, masu zirga-zirga da abban Samanta zuwa gidan su Abu Turab na ta yi. Da a ce dad ɗin Abu Turab ba babban soja ba ne, da ya shiga uku kuwa, don ba abu ne mai kyau zai biyo baya ba. Irin sintirin da suka fiye yi sun fi su 20 har da matasa. Daga ƙarshe tsawa ya yi musu ya ce, su je duk inda za su je su nemi Aliyu su kashe shi ma in ya so, shi babu ruwansa a ciki. Kada wanda ya ƙara ɗaga masa hankali tunda ba sa ganin ƙoƙarin shi. Babu yanda suka iya, ga gida cike da sojoji, haka suka juya sumi-sumi suka fita. Abu Turab na zaune a tsakar gidansu suna labari hira da Abba. Bayan la'asar Alta bata kuma cewa a tada Samanta ta yi sallah ba, a tunaninta ba ta da tsarki ne. Binta na zaune tana surfa gero, sai dai duk motsin da idonta zai yi a kan Abu Turab yake sauka. Yana lura da irin kallon da take masa, sai abin ya ba shi dariya, ya dai ci gaba da hirarsa da Alto. Samanta ce ta fito ta nufi banɗaki da sauri ta fara amai. Tun kan ta isa, miƙewa Abu Turab ya yi, haka Alta da Hansai da ke wanke-wanke suka dinga cewa subhanallah.
Abu Turab ya ɗago ta a rikice ya ce, me ya faru? Ta fashe masa da kuka tana riƙe da cikinta ta ce, ciwo yake min. Hansai ce ta kawo ruwa a buta ta ce, ikon Allah, to bara in jiƙa mata sabara. Abu Turab ya karɓi ruwan ya wanke mata fuska sannan ta shiga da ita ciki. Kwanciya ta ya zauna a gefenta ya ce, anya kuwa lafiyarki ba period ɗinki ba ne? Juyawa ta bata ce komai ba ya miƙe ya fita. Tsaye ya ga Hansai har ta jiƙa maganin ta ce, ya yi murmushi ya ce, ai ba za ta sha ba, babu kun sayar da magani ne a nan? Alta ya ce, kai da tafiya sosai, Binta ta raka ka gun da za ka samu babur ka hau, sai ka yi kamar za ka shiga Gombe kafin ka samu magani. Abu Turab ya durƙusa ya ce, oh, daga ƙauyen nan sai Gombe? Alta ya ce, a'a, akwai ƙauyuka har uku a gaba. Abu Turab ya miƙe ya ce, to shi kenan, bari in je. Tuni Binta ta ɗauraye hannunta ta ce mu tafi. Ya kalle ta ya ce, ai na gane hanya yanzu, da kin yi zamanki. Ta ce, yo ai baka san inda za ka samu babur ba. Hansai ce ta ce, gaskiya ne, bari ta raka ka gun sai ta juyo. To kawai ya ce suka fita daga gidan. Tunda suka fita Binta ke ta zuba mai surutu, shi ko kallon ta bai ba ba tare da ya tanka mata ba. Tafiyarsa kawai yake har suka isa inda babur uku suka yi saboda masu fita ƙauyen duk mashin ɗin sun ruɓe gaba ɗaya sun tsufa. Binta ta ce, baƙo ne daga birni, wai wajen ƙauyen nan za ku fitar da shi ya siyi magani. Ba ta rufe baki ba kowanne ya dinga cewa ya hau. Na gabansa ya hau, mutumin ya tada mashin ɗin. Ya ɗan kalle ta ya ce, sai na dawo. Daga haka ya ce ma mai mashin ɗin su tafi. Sai da kusan ƙarfe 6 Abu Turab ya dawo riƙe da leda. Alta da ke kaɗa shanayensa a waje ya ce, ka dawo kenan? Abu Turab ya ce, eh na dawo Baffa, sannu da aiki. Alta ya ce, ka dai samo maganin ko? Abu Turab ya gyaɗa kai ya ce, na samo. Daga haka ya shiga cikin gidan. To uwa, insha Allahu a nan za mu tsaya. Sai a gafarce mu sakamakon rashin jin labarin jiya da ba mu kawo muku ba, saboda wasu abubuwa da suka sha mana kai. Dama kuma rayuwar haka take, wani lokacin dole sai an.